Auzubillah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Shafinmu da ke kan yanar gizo, wato Facebook, YouTube channel, TikTok, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Sannan lambar da muke amfani da ita a WhatsApp da Telegram ga ta nan a rubuce, lambar ita ce kamar haka: +2348133332289, ma'ana alama tara plus kenan, 2348133332289. Sannan ga tana a rubuce. To, alhamdulillah, waɗannan shafuka mun saba gabatar da fa'idoji da karatuttuka masu girma. Insha Allahu rabi za mu ɗora kamar yadda muka saba gabatarwa a ko da yaushe. A yau za mu waiwayi wani ismi, ko in ce wasu ismai guda biyu, Jabbaru da Ƙaharu. Za mu yi bayani game da fa'idojinsu ko da a taƙaice ne, kafin mu shiga cikin wasu fa'idojin daban-daban waɗanda suke masu girman gaske kuma mujarrabai. Idan Allah ba da iko aka yi, za a samu natija, ko in ce za a samu biyan buƙata. Akar makalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kama wannan lokaci.
Masha Allah.
Wanda Sayyidi Gwani Mai Ismi
Na'am.
Ya hassasa a cikin tafiyansa tsakanin shi da Allah. Saboda haka za mu yi wani bayani akan ismi guda biyu.
Na'am.
Shine Ƙaharu da Jabbaru. To su wa'innan sunaye kowannen su mushtarikun bainal jalal wa bainal jamal wal jalal.
Na'am. Na'am.
Su ismayin guda biyu wato sun tara wato ƙahariya ce da rinjaye a ciki. Duk abin da mutum ke so ya ga ya samu rinjaya akan wannan abin, to idan an yi su za a cimma nasara.
Na'am. Na'am.
Idan wani bala'i ne ya tunkaro, ana so a samu a danye wannan bala'in, to in aka karanta shi a haka, Allah zai danye wannan abu.
Na'am.
Da yake yana abin da aka cewa shi Jabbaru ne kuma Kaharu.
Na'am.
Wato a cikin wayannan suna guda biyu su ne za mu yi bayani.
Na'am.
Ana karanta asaliyan dai bayan an yi miftahul amal, wato su ne mabuɗayin ayyuka. In lokacin da ya kamata mutum ya nafila ne, ya nafila.
Na'am.
In ba lokacin da ya karanta ya nafila ba ne, to sai ya ƙoƙari sai ya karanta su wa'annan mabuɗai kamar istighfari, salatin manzon Allah, hailala, la ilaha illallah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In aka gama da wannan mabuɗin, to sai mutum ya karanta su ya Jabbaru, ya Qaharu. Abinda zai karanta 512.
Masha Allah. Wato Jabbaru yana ɗaukar adadi 206.
Da biyu da shida.
Ƙaharu yana ɗaukar adadi 306.
Shi kuma shida, eh, to shi ne in ka tara
So idan aka haɗa 300 da ƙwaya shida da 206, shine zai ba mu 512.
yawa yawa yawa, tsakani kenan, bainu.
Na'am.
Eh, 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 eh.
Bainu. Na'am. Bainu ke.
Bayan an gama, to yana da wani huɗuba wanda shine ake wa Allah kirari da shi, da niyyar cewa eh, lalle ga abin da ake buƙata zuwa ga shi Allah,
Na'am. Na'am. Na'am.
na rinjayar da abin da ake so a samu rinjaya a kansa, ko na tankwara shi ko na jawo shi, to duka za a cimma nasara kai.
Na'am. Na'am.
Shine ya jabbarul ladhi yaqharu ibadahu fima akrahuhu wa sha'uhu bi jabarutihi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya jabbarul ladhi yaqharu ibadahu fima akrahuhu wa sha'uhu bi jabarutihi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana, ya wanda yake tilastawa, wanda kuma shine yake rinjayar da ibadahu bayinsa, duk da yake so ya lankwasa su zai lankwasa su.
Na'am. Na'am.
Fi ma akrahuhu, ga abin da suke kyama, ba su son abin, kuma a sa su sai sun cilas.
Ɗau'an wa karhan.
Wa karhan kenan. Wa sha'uhu, ko kuma abin ba su son, suna son abin, amma kuma Allah sai ya ki kuma ya ki abin.
Bai ƙi abin.
Ya fa'alu ma yasha'u.
Da mi bi jabarutihi, saboda irin damkar da yake da ita ga kwalanen mutane ko zukatansu, ya riƙe hana abu.
Na'am.
Yana so kuma ya sa abun ya kuma sai ya buɗe shi. Domin shine qahiru fawqa ibadihi.
Na'am.
Wannan shine.
To masha Allah, dan sake maimaita ta huɗu babba.
Na'am. Ita huɗuban ita ce ya jabbaru allazi yaqharu ibadahu fima akrahuhu wa sha'uhu bi jabarutihi.
Kafa
A kafa 3 zuwa 5. Afwan, kafa 100 ne.
Yau kafa 100 ko?
Eh, kafa Kafa 100 ake
In ce kafa 100 na gani a rubuce. karanta ta. Na'am, bayan an karanta ya jabbar ya qaharu kafa 512. Sai a karanta ta kafa 100.
Kafa 100.
Sai a roki Allah.
Sai a roki Allah.
So aikin ana iya yin shi tsawon kwana 7 kenan?
In an abin nan
ko sati 1 ko sati 2?
Yadda abin ya kasance.
Na'am.
Saboda yana iya kila mutum yana da buƙata da abin na gaugawa.
Na gaugawa.
Ko a yanzu ne. Sai ka karanta.
Na'am.
Miƙawa mai kayan. Ai shine ya ce shine qaharu fawqa ibadi.
Na'am. Gaskiya ne. To masha Allah.
Saboda haka yanzu ne kuma Allah zai yi mu.
To alhamdulillah, za mu dora insha Allah rabbi. Wannan sirri ne na qahariya da kuma jabbariya. Ma'ana sirri ne mai girman gaske na samun rinjaye da kuma in akwai wani abu da ake so a tilasta wani yayi ko da yana so ko bai so, musamman abin ya zama alkhairi ba sharri ba. So insha Allah rabbi za a samu nasara da izinin Allah.
Hatta ɓangaren aure ma.
Musamman ɓangaren aure ko?
Ana yin sa haka.
To masha Allah.
Akwai sirori daban-daban da ake yi da shi.
Na'am. To alhamdulillah, za mu dora a gaba insha Allah rabbi da wasu fa'idojin. A ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, waɗanda suke kan yanar gizo, Facebook, YouTube channel, TikTok, alhamdulillah.